Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsalle Ɗaya, kashi na 6 na marubuciya Momin Mohsin, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel. Wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kwaf ɗin da ya haɗa mata wata haɗaɗɗiyar tapioca ta ɗauka ta sha, sai da ta lumshe idonta saboda masifar daɗin da ya ratsa mata kunne. Bata ma taɓa shan tapioca da ta mata daɗi irin wannan ba. Ta dai san dai suna shan ta amma ba kalar wannan ba. Bai sake ce mata komai ba, amma lokaci zuwa lokaci sai ya kalle ta su haɗa ido. Wanda da sun haɗa ido sai ta sunkuyar da kanta. Bata san me yasa take jin faɗuwar gaba ba in dai ya mata wannan kallon. Me yasa take jin faɗuwar gaba ne haka take tambayar kanta. Farfesun kaji ne ya sha haɗi ya wanda gargaje, dan kana ganin sa ka san babu kashi a cikin sa. Kamshi kawai ke tashi. Tura mata robar yayi. Bata musu ba ta saka spoon tana ɗan ci a hankali. Shi ma yayi daɗi sosai, ga kuma chips an mishi wani irin suya. Dole ya wunka ya tsinke. Har da tuwon semo aka yi mishi da miyar kuɓewa ɗanya ta sha man shanu. Murmushi ta ganin tuwon yake niyyar ci bayan ya gama gasa cikin sa da tafiyokar. Ya ce kin ga zan ci tuwo ko? Haka nake in dai ina gida to kusan kullum sai na karya da shi. Ina son tuwo sosai. Ko ke ma za ki ci? Da sauri ta girgiza kai ta ce a na koshi, a ci dai lafiya. Bata wani ci naman sosai ba saboda da naman ta karya ba yunwa take ji ba. Dan dai kawai karsi ta gardama ita da shi, kuma ta san ba ƙyale ta zai ba in har bata ci ba. Tashi ta yi bayan ta sha ruwan ta koma inda take zaune. Wani kafirin kallo ya bi ta da shi, gaban ta ya wani irin faɗuwa. Zama ta yi tana sunkuyar da kai ƙasa, daidai nan yanzu da kira ta. Jikinta na tsuma ta fito da wayar daga 'yar jakarta tana ɗauka. Diya, ajiyar zuciya ya sauke ce shine baki ce min kin isa ba sai kawai na ji ki shiru ko? Murmushi ta masa sannan ta ce I'm sorry my love. Na isa, gashi nan ma bari na baku sai ku gaisa. Ta miƙa mu tashir da ke ta saka lomar tuwo a cikinsa. Ajiye spoon ɗin yayi yana sawa ga kunnensa ya ce barka da safiya. Yazid ne ya ji gaban shi ya faɗi. Ya amsa gaisuwar tashi. Gaisawa kawai suka yi, ba wanda ya ma wani maganar zuwan Lawisa. Sai ya bata wayar ta ce mishi ina hanya zan taho. Ka fita ne? Ya ce har ma na dawo gidan, kin ga ba kowa su Iman kawai na bari. Oke diya, ga nan zuwa. Ta sauke wayar tana ajiyar zuciya. Wannan mijin naki yana son ki da yawa Lawin baba. Murmushi mai kyau ta yi saboda jin abin da ya ce. Tabbas Yazid yana son ta. Ita za ta ce da hakan sosai ma sosai ma daɗin shaidi yake sona, ni ma kuma ina son shi sosai. Kwaf ɗin ruwa ne bakin sa ya murmushi ya kurba sannan ya ce hakan na da kyau. Allah ya bar dangon ƙauna. Aiko ta amsa da amin. Sai da ya gama kafa aka zo aka ɗauke tebul ɗin. Sannan ya nutsu yana kallon ta ya ce Lawisa, na ji duk abin da kika faɗa min jiya. Kuma na yi niyyar taimakon ku kamar yadda kika buƙata. Sai dai ma mijinki zan ba gida ba ke zan bawa, saboda ke ce tawa, ko mace ita ce abin tausayi ba namiji ba. Shi zai iya yin ayyuka da yawa ya samu kuɗi ya gina a gida. Mace kuma ba komai za ta iya ba. Yanda kika ɗin nan jikinki ba na aikin wahala ba ne. Ba zan so ki sha wahala ba. Na haka zan baki gida, za ki saka hannu a cikin takardun gidan. Ki kuma shaida masa ba shi na bawa ba. Ke na bawa. Bacin gidan kuma sai me kike so Mumin Shahid? Kanta ne ya kulle sosai, maganganunsa sun mata wani iri. Zuciyarta ta kasa fasara su balle ta gane inda ya dosa. Sai ta yi yaƙi tana jan yatsun ta ce bayan shi yaya babu komai wallahi. Tashi ya yana cewa a'a ban yarda ba, mace kamar ki tana buƙatar abubuwan more rayuwa, don haka biyo ni. Wani irin ras gaban ta yayi saboda bugawar da ta ji ƙirjinta yayi. Jikinta ya ɗauki rawa. Yaƙe take yi ganin ya wugo sanda ya rabin hawa saman ɗin. Da sauri ta tashi tana bin sa, a ranta da kawai take. Zuciyarta ta kasa nutsuwa sai bugawa take. Sai da ta iso gab da shi sannan ya ci gaba da tafiyar har suka kawo hanyar da ke da jerin ɗakuna har huɗu. Wani ya buɗe ya shiga yana ba ta hanya. Tabbas da zai lura sosai jikinta rawa ke dan ba ta taɓa keɓewa da wani irin haka ba bayan mijinta. Wai ɗari-ɗarin me kike yi ne? Ki shigo sai ka ce zan cinye ki? Tana haƙe ta ce yaya ba sai na shigo ba, ɗakin baccinka ne fa. Ina nan ina jiran ka.
Ƙugunsa ya riƙe yana sakin murmushi ya ce, wani ba yayinki ba ne? To me a ciki dan kin shigo ɗakin baccin nawa? Kin ga tunda ba za ki shigo ba, mu koma falon na kamar baki yarda da ni ba. Dariyar dole ta kakalo tana shigowa ta ce, ka ji yaya, ba fa haka ba ne, na ga ɗakin baccin namiji ai sirrinsa ne. Hararar wasa ya mata ya mai da ƙofar. Yanda ƙofar ta kara haka zuciyarta ma sai da ta amma ta ƙoƙarin wayan cewa. Dosanawa ta yi cikin wata kujera da ke ɗakin. Ya ɗauko kwamfutar sa ya zo kusa da ita sosai ya zauna bai damu ba. Sai da ta ɗan gyara zama ta muskuta yanda jikinsu ba zai haɗu ba. Bai ce mata komai ba, dannawa ke cikin ƙwarewa har ya gano jerin gidajensa da ke cikin garin Abuja ya shiga nuna mata ɗaya bayan ɗaya ya ce cikinsu ki zaɓi duk wanda ya miki. Kin ji ƙanwata? Murmushi take cikin farin ciki take kallon su. In suka kare sai ya sake dawo mata da su baya. Gidaje ne sun kai guda shida. Ita sai ma ta rasa wanne za ta zaɓa ne, duk sun yi mata kyau ainin. Ganin bata ce komai ba har sannan ya ce bari na zaɓar miki tunda kin kasa. Kamar wasa kawai ta ji hannunsa a saman nata yana da hotunan baya tare da hannunta. Zuciyarta kamar za ta fito waje saboda tsananin ruɗani. Kuma bai bata damar da za ta janye hannayenta ba sai da ya gama. Wata ajiyar zuciya ta sauke. Ya ce wannan shine gidan da ya dace da ke kanwata, yi miki dai ko? Muryar ta rawa take ta ce wow, ya yi kyau. Duk ya fi sauran kyau, a wace unguwa yake to? Ya anshi kwamfuta ya kashe maida yana buɗe wata durowa, kuɗi ne jere na ƙasashe daban-daban. Ya ce yana unguwar Asokoro, shine gida mai namba 24242. Makulli ya ɗauko bayan ya ɗauko damin kuɗaɗen da ya zaro a cikin wardrobe ɗin. Rafar 'yan dubu-dubu guda biyar ya saka cikin wata leda mai duhu, sannan ya ɗauko takardun gidan ya bata tare da biro ya saka hannu ita ma ta saka. Ya buɗe jakarta ya saka kuɗin da takardun yana cewa ga 'yan canji ne ki ta jin daɗin ki da su. Da sun ƙare kar ki ji komai, ki min waya. Ko ta chatin ne, ni kuma ko nawa kike so zan baki. Ki yi min alƙawarin duk sanda kike buƙatar kuɗi za ki yi min magana. Mamaki, tsoro da shakku sun cika zuciyarta ta ce yaya, bacin gida har da kuma 500,000 ka bani? Yaya, abin bai yi yawa ba? Ta ya zan je gida da wannan kuɗin? Ai sai ta bashi dariya sosai, ta mata dariya ce yanzu na tabbatar baki san aikin da nake ba. Lawisa, zan iya miki fiye da wannan kyauta ba tare da na ji ko da a jikina ba. Zan iya raba mutane 500,000 ko a kwalar jikina, don haka ki bar ganin wannan matsayin wani abu. Kuma shi mijin naki ai ya san ko waye ni, ba zai mamaki ba dan na baki dan wannan kuɗin. Ni wallahi ma kunya kike bani. Ya sake sanya dariya, jinjina kai kawai take jin abin da ya faɗa. Kiɗin gidan ya shiga nuna mata da kowane ɗaki. Don bedroom ne sun kai shida da sauran ɗakuna, ga kuma BQ ga store da kitchen. Sosai ya mata bayani har ta fahimta, sannan ya kare da cewa sai yaushe kenan. Tana wasa da hannu ta ce sai mun yi waya kenan. Ɓatare yana mata wani jahilin kallo ce kina nufin kafin hutu na ya kare ba za ki sake kawo min ziyara ba? Rausayar da kai ta ce in har daɗin Shaidu ya bar ni zan sake zuwar maka. Me zai hana ya barki kuma ke yanzu har sai kin tambaye shi zaki zo wajena? Na fi shi fa a wajenki, ni ne dolanki. Shi ko kun rabu da shi zaki samu wanda ya fi shi. Ni ko ba za ki iya canja ni ba, ko ya kika ce? Haka ne, shi ma dole na ne in har zan fita ya sani tunda aure na yake yaya. In karki ce min dai mulkakki yake yi sai yanda ya ga dama yake da ke. Murmushi ta ce a'a ba mulki na yake ba, ina da kiyaye sharuɗan aure ne. Dage kafaɗa yana cewa to mu yi waya, idan kin je sai ki faɗa mini. Godiya take masa sosai ya ce baya so, ai tafi ƙarfin haka a wajensa. Ganin ba za ta daina ba sai kawai ja hannunta suka fita. Saurin amshewa ta yi tana riga shi sauka har bakin mota ya kai ta. Ya tsaye bakin tagar motar tata inda take zaune wajen direba kamar zai dankwado kansa. Yana kallon cikin idonta yana wani narke ido kamar wata mace. Ya ce wannan motar ai ba ta manyan mata kamar ku bace. Ai ƙananan mata ne suke hawa, shi mijin naki ba zai iya saya miki motar kirki ba? Girgiza kai take tana bata fuska tace gaskiya ba na jin daɗin yadda kake faɗar abu a kansa. Ba fa mota ta bace, tashi ce, saboda ya ga bani da ra'ayin mota shi yasa bai saya min ba. Amma sanda yake da motocinsa masu aji ina hawa duk wanda nake so. Taɓe baki ya ce ya dace a ce dai kina da taki permanent kuma babba mai tsada. Daga yau karki sake hawa Masa mota, zan siya miki mota mai kyau da zaki riƙa hawa kina burge mutane. Murmushi kawai ta yi masa tace sai mun yi waya yaya. Kamar ba zai bar ta tafi ba, dole ya matsa ta tada motar, aka buɗe gate ɗin ta fice. Tana fitowa ta ga wannan wanda ya ce mata ki riƙe darajar ki a duk inda kike. Ganin za ta tsaya inda yake sai saurin tashi ya shige cikin gidan. Kamar ya san tambayoyi ne cikin kanta da take son ta yi mishi. Ya bata amsa. So ganin ya shige dole ta hakura ta ja motar ta tafi. Duk wani abin da ya dace a ce ta fahimta daga zuwanta gidan har tafiyarta sai ta watsar da su saboda burinta ya cika, ba ta da sauran matsala. Hankalin Yazid kwata-kwata bai kwanta da wannan taimakon ba, amma saboda ganin ta yi ne don farin cikinsa da kwanciyar hankalinsu sai ya kauda abin yana yaƙe kawai. Da yamma suka tafi su duka har da su yi ganin gidan. Hakika gidan ya haɗu, yana cikin jerin gidajen da suka fi sauran kyau. Ainun Yazid ya kasa hakura ya ce mata diya ba za mu bai da wannan kyautar ba kuwa? Ɓata ce ta ce mu maida fa ka ce daɗin Shahid. Yanzu dan yaya Tahir ya ba mu wannan gidan har wani abu ne da zaka ce a maida? Idan muka maida ina za mu zauna? Ko ka fi son mu je Lagos hankalin Hajiya ya tashi. Ka san irin dukiyar yaya Tahir dan ya bayar da wannan gidan da kuɗin nan ba wani abu ba ne. Ganin bata ji daɗi ba yasa yayi yaƙe ya ce na sani. Ko ma gida nawa zai baki ba zai taɓa dukiyarsa ba. Na ga dai kamar shikenan dai Allah ya saka da alkhairi. Ku koma gida mu fara tattara kaya don zuwa gobe za a turo masu gyara wancan gidan. Wannan shine mafarin lalacewar komai a cikin zamantakewar su ta zaman aure. Lawisa ta sanar da makotansu tashin da za su yi cikin yarda Allah suka shigo suna taya tattara kaya. Saukin su ma ba za su tafi da furnitures ba. Suna cikin tattara kayan sai ga Aliya da Walida. Yazid ya kira su ya sanar da su za su tashi. Bai dai faɗa musu asalin komai ba. Kamar yadda Lawisa bata sanar da shi cewar Tari ita ya ba gida ba. Dan bata ma nuna mishi takardun gidan ba, balle ya ga saka hannunta da nashi. Ta bar shi a ɓoye wanda ita bata san dalilin yin hakan ba. Su ne har bayan sallar isha'i suna shirya sabon gidan. Kowa ya yaba sosai da yadda kan gidan yake, ga shuke-shuke nan kala-kala a cikin lambun, wanda flowers da suka zagaye gidan. Duk wanda ya zo taya su murna sai ya yi santinsa. Su Aliya da Walida sai 10 dare mazajen suka zo suka tafi da su. A haka ma ba a gama ba. An bar wa gobe sa karasa gyara gidan. Hajiya ta kira sa take masa magana saboda Walida ta faɗa mata. Sai ya ce mata Hajiya wancan gidan na sayar da shi ne sai na samu riba shine na cika na sayi wani. Amma yanzu kana cikin wannan halin har kake canza gida? Kanshi yake so sa ce Hajiya alhamdulillah muna cikin godiyar Allah. To Allah ya ƙara saka albarka ya ƙara buɗi. Har yanzu kuma daga can ofis ɗin naku babu wata magana mai ƙarfi ko? Murmushi yana cewa Hajiya har yau ba su ce mun komai ba. Kuma ba wanda na tuntuɓa da magana, na san dai komin daren daɗewa gaskiya za ta yi halinta kuma Allah ba zai bar ni haka ba. Tana jinjina kai cike da gamsuwa ta ce tabbas kuwa ba wani tsanani da yake ɗorewa kuma dukkan daren daɗewa gaskiya za ta yi halinta. Allah ya ƙara maka haƙuri da juriya ya sanya ka cinye wannan jarabawar. Ya amsa mata da amin summa amin, sannan ya ba Lawisa suka gaisa. Kullum suka yi waya da Hajiya sai ta yi mata nasiha akan haƙuri da rayuwa, saboda dai dole mutum zai nemi abu ya rasa ba kamar da ba, da babu abin da ya gagare sa daidai gwargwado. Mijinka yana ɗauke maka, so yanzu kuma babu halin dole za ka riƙa jin babu daɗi. Har Iman da Shaidu sai da suka gaisa da ita, suna jin kamar su yi tsuntsuwa su je inda take. To kuɗin jirgin shi kansa aiki ne a halin da suke ciki, amma yana saka ran kasuwancin da zai fara in Allah ya sa mishi albarka to komai zai warware. Rayuwarsu a cikin sabon gidan nan babu laifi dan kamar sanda yanzu na da wadatar suke yi. Suna cin duk abin da suke so sannan suna hidimarsu fiye da kafin su dawo nan ɗin. Dan yanzu Hussein abokin Yazid ya sanya shi cikin wata kasuwa yana ɗan samun wani abu da yake riƙe da gidan shi, kuma suna zaune cikin lumana ba wani tashin hankali ko rikici. Hajiya da 'yan matanta sun zo musu yawo sun yi kwana 5 sannan suka koma abinsu. Ɓangaren Lawisa kuwa tun washe garin ranar da suka dawo sabon gida da ta kira yaya Tahir bata sake neman shi ba. Shi ma kuma haka bai neme ta ba, kowa hidimarsa yake. Dan ana shirin kai shi da makaranta tunda ya cika shekara 4 har da watanni. Ga wayo da ƙoƙari da surutu yasa suka ga Suka ga gwara a kai shi makaranta. Yazid ya samar mashi fam na school ɗin su Iman saboda ya samu sauƙin ɗauko su. Ko ba komai kuma za ta ringa kulawa da shi. Cikin ƙanƙanin lokaci aka saka Shahid makaranta. Kar ku so ku ga murna wajen shi. Tun daga ranar suke tafiya tare kuma a ɗauko su. Duk mahimmancin abin da yake gaban Yazid, baya wasa da hidimar su Iman da tilan ɗansa da suke masoyayya mara adadi. Har yau kuma babu wani alamun ciki tattare da Lawisa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.